Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun halaka 'yan sanda biyar a ranar Juma'a a Abakaliki, babban birnin jihar Ebonyi. Rahotannin sun ce mummunan lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na safiya a ƙasar Ebonyi a kan titin Hilltop zuwa Uke. Bayan jihar Ebonyi, rahotanni sun kuma ce wasu 'yan bindiga sun hallaka wani tsohon soja da ƙarin fararen hula guda 15 a yammacin ranar Alhamis a yankin Wando Beko da ke mazaɓar Balom Council a ƙaramar hukumar Kwar a jihar Benue. Da take tabbatar da lamarin, shugaban ƙaramar hukumar Kwar ta Gabas mai riƙon ƙwarya, Mrs. Comfort Ebo, ta ce a halin yanzu an samu kwanciyar hankali a Wando. A zuwa yanzu dai an samu gawakin mutane 16, mutane guda biyu sun ji ciwo kuma suna karɓar magani. Rahotanni sun bayyana cewa wani dattijo ɗan shekara 80 mai suna Isiyaka Ayinde ya kashe kansa a yankin Araromi Imota da ke jihar Legas. Majiyarmu ta bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7:30 na yammacin ranar Alhamis. Majiyar ta ce wani ɗan haya a gidan ne ya ce mamacin ya rataye kansa da igiya a ɗakin girki. Da aka tuntuɓe shi, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya tabbatar da faruwan abin, inda ya ƙara faɗin cewa iyalan mamacin sun dage akan dole sai an binne shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah JIBWIS reshen jihar Zamfara ta jaddada cewa jami'an Sintiri Company Protection Guards ne CPG na jihar Zamfara ne suka yi wa shugaban majalisar malaman JIBWIS ɗin reshen ƙaramar hukumar Gusau, Sheikh Abubakar Hassan Mada, kisan gilla. An yi wa Sheikh Mada kisan gilla ne a ranar 5 ga watan Maris shekara ta 2024 a garin Mada, ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara. Waɗanda kuma aka yi wa zargin kisan su ne wasu jami'an rundunar sintiri ta CPG. A wani jawabi da ƙungiyar JIBWIS ɗin ta fitar, wanda shugabanta Alhaji Aliyu na Allah Zurmi ya sanya wa hannu, ta tabbatar da cewa wasu da aka yi kisan a kan idonsu sun gane wasu jami'an rundunar CPG ɗin a cikin makasan malamin. JIBWIS ɗin ta yi kira da mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris da ya janye jawabin da ya yi wanda yake kare waɗanda ake zargi da aikata kisa. A ranar Juma'a ne akalla mutane biyar suka mutu yayin da guda 10 suka ji raunuka bayan da kayan agaji da ake jehowa daga jirgin sama suka faɗo a kansu. Wani ɗan jarida mai suna Kader Al-Zanau ya bayyana wa CNN cewa a lokacin da jirgin saman suka kwaso kayayyakin agaji a kan sansanin Al-Shati, amma bai tantance wace ƙasa ba ce ta aiwatar da hakan. Shugaban sashen kulawar gaggawa na asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza, Muhammad Al-Sheikh, ya tabbatar da cewa mutane biyar sun mutu sakamakon faɗowar kayan agaji a kansu. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta ayyana cewa a halin yanzu tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Super Eagles ba ta da koci sakamakon ƙarewar kwantiragin tsohon kocin tawagar Jose Peseiro a ƙarshen watan Fabrairu. Bayan tafiyar kocin ɗan gasar Portugal wanda ya jagoranci tawagar Super Eagles ɗin zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta shekara ta 2023 a Ivory Coast, NFF ɗin ta shiga laluben wanda zai maye gurbinsa. Shugaban NFF Ibrahim Gusau ya kuma ƙaryata rahoton naɗa tsohon kocin ƙungiyar Augustine Eguavoen a matsayin sabon kocin na riƙon ƙwarya. Daga ƙarshe hukumar NFF ɗin ta kuma ce tawagar matan Najeriya ta Golden Eagles tana buƙatar koci.